Ƙalubalen da mata ke fuskanta a wannan lokaci, musamman a cikin al'ummarmu. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a yau za ku ji ni tattare da wasu bayanai musamman akan mata, akan irin tsangwamar da suke fuskanta a wannan lokaci. A yau dai mata na fuskantar ƙalubale da ɗimbin tsangwama daga al'umma, wanda sau da yawa ake ɓoye su a cikin zance mai sanyi, amma maƙale da rashin adalci da wariya. Ga wasu daga cikin manyan batutuwa da maganganu da ke bayyana irin wannan mummunar al'ada a cikin mutanenmu. Na farko, sai ka ji ana an sake ta, ai ba za ta iya zaman aure ba. Rashin zaman lafiya a aure baya wajaba ya zama laifin mace, amma da zarar an saki mace ana kallonta da mugun fuska tamkar ita ce silar komai. Babu wanda ke binciken halin da take ciki ko ta tsinci kanta, ko dalilin da ya sa hakan ya faru, ko irin wahalar da ta fuskanta, amma sai ka ji mutane sun yanke hukunci ba tare da yin bincike ko sanin abin da ya faru ba. Na biyu, an yi mata fyaɗe, ai laifinta ne, wata irin shiga take yi wanda hakan ya jawo mata. Wannan maganar na daga cikin mafi muni. Laifin fyaɗe ba zai taɓa zama laifin wadda aka yi wa ba. A daina jingina laifin maza masu lalata da rashin kamun kai na mata. Na uku, ta yi aure ba ta haihu ba, ai juya ce. Mace na fuskantar tsangwama daga dangi da al'umma gaba ɗaya idan ta shafe lokaci ba tare da haihuwa ba. Kimiyya na nuna cewa rashin haihuwa na iya zama daga mace ko namiji, ko ma daga duka biyun, amma galibi dai ma an fi samun matsalar daga ɓangaren namiji. Bai kamata a ɗora wa mace wannan nauyi ita kaɗai ba. Na huɗu, ta haifi ‘ya'ya mata kaɗai, laifinta ne babu ɗa namiji. Wannan jahilci ne, namiji ko mace na zuwa ne daga ƙwayoyin halitta na namiji, amma da alama ba a san wannan ba, ana zagin uwar yaran ana cewa tana ta haifar mata babu maza. Na biyar, ta samu arzikin kanta, tana riƙe da kanta, sai ka ji ana shegiya ce. Idan mace ce ta dogara da kanta, ta gina rayuwarta, ta samu nasara, sai ka ji ana neman ɓata mata suna, amma da namiji ne ya yi haka sai a girmama shi ana ƙoƙarin zuwa kusa da shi. Na shida, yaro kangararre ne, ai laifin uwarshi ce. Idan yaro ya lalace ko ya ɓige da halayya marasa kyau, ana gaggauta cewa ai mahaifiyarsa ce ta gaza, ita ce ta haddasa hakan. An manta cewa tarbiyya nauyi ne duka ga iyaye namiji da mace, ba wai kawai a kan uwa take ba. Na bakwai, tana son wasannin motsa jiki. Wannan ba shi ne dalilin zuwanta duniya ba. Ana daƙile burin mata a harkar motsa jiki, inda ake jin cewa mace ba ta dace ta tsaya da motsa jiki ba, amma lafiya da motsa jikin haƙƙin kowa ne. Sai ka ga idan mace ta je tana training sai a yi ta tsangwamarta ko ana ta cece-kuce a kan hakan. Na takwas, ba ta yi aure ba amma tana tuƙa mota. Matar da ke da ‘yancin kai ke tuƙa mota ake kallo da raini. Al'ummarmu na ganin kamar hakan na hana ta samun mijin aure, kamar mijin da ake nema bai dace da mace mai wayewa da ƙwarewa ba. Na tara, ta faɗi ra'ayinta, boss ce, za ta juya mijinta. Matar da ke da murya da ra'ayi tana fuskantar tsangwama da rashin fahimta. Al'umma na jin cewa mace mai ƙarfi za ta iya yi wa namiji barazana. Na goma, ta shekara 30 ba ta yi aure ba, ai tsohuwa ce, ba ta da amfani. Aure yana da muhimmanci sosai, amma ba shi ne ma'aunin darajar ‘ya mace ba. Rayuwa na da fuskoki da dama, kuma mace tana da amfani da daraja ko da ba ta yi aure ba. Sannan kuma a sani, shi aure muƙaddari ne kuma lokaci ne, duk shekarun da mace za ta yi, idan Allah bai ƙaddara mata ba, to ba za ta yi ba. Na 11, ta yi aure, to yanzu mallakin mijinta ce.
Matar da ta yi aure ba ta daina zama mutum mai ‘yanci ba, auren haɗin gwiwa ne ba bauta ba. Sai ka ga idan mace ta yi aure ko idan tana wata sana'a ta fita ko tana wasu ayyuka, sai a ɗau tsangwama a dinga yi da ita. Wannan bai dace ba. Na 12, mijinta na bin mata, ai laifinta ne. Lokacin da namiji ya aikata laifi, sai a jingina matsalar ga matarsa. A daina cewa mace ce ke jawo halin banza da mijinta yake yi, wannan ba adalci ba ne. Na 13, mijinta ya mutu, ita ta kashe shi domin ta ci gadonsa. Matar da mijinta ya mutu tana fuskantar zargi da mugun zato daga gurin mutane sosai, maimakon ta samu tausayawa da goyon baya, a'a, sai dai a yi ta tsegumi ana cewa ai ita ce sanadin mutuwar shi. Na 14, ta sake aure bayan mutuwar mijinta, ai shegiya ce. Wanda ya mutu ya mutu, idan mace ta yanke shawarar sake aure bayan mutuwar miji, wannan ba laifi ba ne. Haƙƙi ne da ‘yanci kamar yadda addinin Musulunci ya tsara, amma wasu saboda rashin adalci sai ka ga suna ta tsegumi da cece-kuce a kai. Na 15, mijinta ya dake ta, ita ce silar hakan. Rashin doka da adalci na sa a jingina duka da laifi da mace. Duk wani nau'in tashin hankali a cikin aure da gaskiya, kuma bai kamata a lallaɓa shi ba. Wannan su ne wasu daga cikin tsangwama da ƙalubalen da mata ke fuskanta a cikin al'ummarmu. Al'umma na buƙatar ilimi, fahimta da sauyin tunani. Mace dai mutum ce kamar kowa, kuma mai cikakkiyar daraja da cancanta. Babu mai daraja mata sai mai daraja kansa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shigo cikin al'amuran mata, ya kare su daga son zuciya da mugun zato da ake yi musu, ya sa mu girmama juna da adalci, amin.